Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. To wannan sura ta suratul Anfal sura ce wadda take madaniya, an saukar da ita a babban gari Madina, garin manzo. Tana da ayoyi 75. Sura ce gagarumar sura, tana da albarka kamar sauran surori, tana da alkhairi mai yawa. Magana ce ta danganci ganima. Ma'anar ganima, idan aka je aka yi yaƙi, aka tattaro kayan kafirai, aka kame na kamewa, suka zamanto ribatattun yaƙi, ma'ana sun zamanto bayan musulmi. Duk abin da aka taro aka zo, to wannan abin sunansa ganima. Ba za ka ɗauka ka tafi da shi ba, ba wanda zai gaban kansa. Za a kawo gaban jagora, shugaban wannan musulmi ko shugaban wannan runduna, saboda haka a tare ta. Don haka kun ga jagoranci, to shi kuma shi zai kasafi. A nan ne za a zo a yi kasafi, kai wane ga naka, kai ma ga naka, kai wane ga naka. Wannan ya danganci kowa shaja'arsa, wato jaruntarsa, da irin tanadin da ya da za a fita. Kila ya ɗebo makamai masu ƙarfi. Kun ga wanda ya ɗauko bindiga ba zai daidai da mai mashi ba, tunda kafin mai mashi ya kashe ɗaya, mai bindiga ya kashe nawa da yawa, ko yawwa. Haka wani takobi, wani wuƙa ya riƙo, wani sanda, wani kokara, wani barandami, haka. To kowa za a duba irin tanadinsa da kayan yaƙin duk da ya fito da su, dawakai ne da sauransu. To duka wannan yana daga cikin abin da ake dubawa. Gwarzantaka ba a ganka kana ja da baya ja da baya ba, in an samu in ka ga ya wuce shi kenan sai kuma ka ƙara zaburowa. A'a, a ga ka shiga filin daga kana nan akan matsayin ko za ka dawo gida ko ba za ka dawo gida ba, ko za a kashe ka ko za ka kashe. Kawai haka kake, ka sallama ka ba Allah ranka. To haka ake so. To waɗannan to su ne za a zo sai a tattara. To ita sura tana bayani akan abin da ya shafi irin waɗannan ganimomi da ake ɗebowa da yanda kuma za a kasafta su. Allah ya kasafta kamar yadda Allah ya kasafta wancan abin nan gado. Saboda haka nan ma akwai kasafi. Sannan akwai batun maganar cika alkawari. Duka wannan ayar ta ƙunshi waɗannan abubuwan. Akwai batun maganar imani da tsoron Allah, tsaye da sallah, matsayi na mumini. To duka wannan aya, wannan sura wato ta kakkawo. Wannan 'yar shimfiɗa ce dangane da abin da surar ta ƙunsa, domin mu ƙara jin ƙwarin gwiwa ta yadda sauran surorin da suka gabata muka ji su, muka ji zaƙin su, muka ɗanɗana alherin su. To ita ma wannan surar mu sani tana da tarin alheri, kuma za mu ɗanɗani wannan alherin matuƙar muka ba da lokaci akan abin da ta ƙunsa ɗin. To ba da Bismillahir rahmanir rahim. Bayan wannan bismillah, wanda bismillah tana nufin ina mai farawa da suna na Allah Ar-Rahman, wanda Allah nan shine mai tausayi, Ar-Rahim, wanda shine mai jan ƙai. Allah kai mu lahira mu ga abin mamaki. Rahamar Allah tun a duniya ga ta akwai ta, amma ƙwaya ɗaya manzon Allah ce aka saukar. Ɗaya ce a cikinta kowa yake tunjin ma tunjin ɗinsa. Saboda haka duk abin da za ka kamfata, kana kamfata ne a cikin wannan rahamar ƙwaya ɗaya. A ciki duk wani wanda ya isa, ko mai kuɗin Afirka ko mai kuɗin duniya ko ma na ina ne, to a ciki shi ma ya tsakura. Saboda haka wanda shi ya mallaki iya keke ya mallaka, shi ma daga ciki Allah ya bashi. Da duk wannan lafiyar da muke gani da duk wani alheri da muke samu, saboda haka duk a ƙwaya ɗaya ne, amma 99 to fa suna lahira. Wanda duk ya samu rabauta da gidan aljanna, to fa zai ga tunjim a can. Amin. Don alheri yana can, rahama tana gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin wanda za mu rabauta, kuma Allah ya sa muna 'yan sahun gaba. To wannan alherin na farawa da bismillah.
Wanda manzo Allah yana faɗin kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi Bismillahir rahmanir rahim ce fa huwa ajza. Duk wani aiki da aka fara shi ba da neman ba da ba a fara shi da sunan Allah ba, to wannan abun wato yana samun tawaya, albarkarsa tana tafiya. Amma aka fara shi da sunan Allah, to lallai za mu gani. Kun ga za ka shiga masallaci bismillah, za ka yi alwala bismillah, za ka fita bismillah. Kun gani? Duka za ka sa riga akwai bismillah, za ka fita daga gida akwai bismillah, bismillah tawakkaltu ala Allah. Kun gani? To duka wannan akwai kwai. Saboda haka inda aka fara da bismillah akwai alkhairi. To ya ce yas'alunaka anil Anfal, sahabbanka sun zo suna tambayar ka game da ainihin wato ganimomi, domin Anfal nan jam'i ne na ganima. Wato idan da ƙwaya ɗaya ne sai a ce nafal. To amma tun da aka ce Anfal, tarin gamayyar ganimomi, tun da abubuwa ne masu yawa. Wannan batun magana ce ta maganar yaƙin Badar. Da aka je yaƙin Badar, kun san musulmi sun samu rinjaye. Akwai Abu Sufyan, lokacin da ya taho aka ce gashi nan zuwa, to kuma rundunarsa ba ta da wani ƙarfi, ba su da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka ya ce maza a fita a je a tare shi. Don haka musulmai suka fito, ba wani ƙwaƙwaran shiri suke da shi ba. To amma da suka fito sai suka samu labari ai ya sulale ya zagaye matsoraci, ya yi wani wurin, saboda haka bai yadda ya ƙaraso nan ba. Amma sai ga labari ya zo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ga Abu Jahal can ya fai shiri, ya yi ɗamara, gashi nan ya tunkaro. Da haka shi wancan ya sulale, su kuma waɗannan gasanan su kuma sun yi shiri na ban mamaki. Wannan lokaci wasu daga ciki sun razana a cikin sahabban, wanda ina za a iya tunkarar waɗannan mutane masu ƙarfin makamai, mu ba mu da ƙarfin makamai, ga su da yawa, mu ba mu da yawa. Har sai da ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwarsa akan wannan abin. Ƙarshe dai suka tsaya, kuma Allah ya ba su galaba. Sai da suka kashe mutum 70 kuma suka kama 70. Kun ga ai yaƙi yayi, domin an ci riba. Suka tattaro ganima mai yawan gaske, duk wannan shirin da suka yi duk suka ƙwace, suka kwashe malam, sun gama da su. To cikin ƙarfafa musu gwiwar da manzon Allah ya shi ne ya ce duk wanda ya kashe ya jira akwai sakamako, wanda ya kamo akwai sakamako, wanda ya kora akwai sakamako. Saboda haka wannan ya shajja'a su, kowa ya shiga bakin rai bakin fama, aka shiga kafsawa malam, kuma Allah ya ba su galaba. Dama wa man nasaru illa min indillah, ina nasara take sai wajen Allah, ba wanda zai baka ita. Shi yasa mu daina wahalar da kanmu. Duk wata rayuwa, duk abin da muke nema wallahi akwai shi a wajen Allah. Kuma ba wanda aka tsaga iya goshin ma da shi kaɗai ne mai goshin alheri, a'a banda kai, a'a kana nan. Sai dai in kai ma ka yanke tsammani ka tafiyar ka, to wannan kuma ruwanka. Amma da za ka doshi Allah, ka dogara da shi, kuma za ka samu insha Allahu ta'ala. To an zo an buga, an tattaro kayan waɗannan yaƙi. To kun ga wannan alƙawari da aka yi musu yanzu za su yi me? Za su biyo baya ko? Yaya labarin abin ganima? Ce kulil anfalu lillahi war rasul, ai ita ganima ta Allah ce da manzansa. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku daidaita tsakaninku. Abin ya dan so ya dan kawo kace na ce, saboda matasa kun san dama su ne kan gaba wajen duk irin wannan gwagwarmayar. Yanzu 'yan siyasa ba su suke nema ba ko? Sai su tattaro su, su tattaro su, saboda me? Sun san duk inda za a danna in zaɓen ne su ne da juriyar layi, ko ana rana ko ana ruwa ko ana sanyi, za su tsaya sai sun dangwala. Kuma su za su tsare wannan ƙuri'u ko su kare su, sannan su ne za su iya rakawa. Amma dattijai fa kun ga za su da gida ko? Yawwa. To duk wani abu ne da ake so a yi, ɗan siyasa abin da yake so ya fi son ya ga kewaye da shi matasa ne wanda kwakwalansu suna ja a wannan lokacin sosai, amma ba don wai sun ɗira manya tunani da hankali ba ne, a'a, manya su kuma akwai nasu fagen. To wannan yaƙin da aka je da aka kafsa da aka gama, sai suka wasu matasan nan suka ce to ai ganima ta su ce, tunda dai su suka sa jiki ko suka yi ƙarfi suka yi abin da suka yi, saboda haka yanzu nasu ne. Dattijai suka ce kai yara, Ya za ku yi haka? Yanzu ku da an koro ku wajen wa za ku taho? Ai wajen manya za su zo ko? In ta rincaɓe ina ake zuwa? Eh? Ku faɗa da bakin ku mana. To ba wurin manya za a je ba? To ashe kenan babban shi kuma me yana da amfani ko ba shi da amfani? To shi yasa ta yaro ai aka ce kyau take ba ta ƙarko. Duk wannan abin da yaron yake yi ɗan kare idan gumu ta gumu ca yake wayyo baba, ko ba haka ba ne? Ha, to da can ka je ka ƙarata mana. In aka fafaro shi gashi zai je ya yi rigima, ya yi ashir, ya yi rigima, ya komai, amma da ya ga za a cin masa, to da ya kururuwa ko babba ya ga zai wuce dan Allah ya ƙwace shi, ko ba haka ba ne? Ba alhali kuma gashi yana raini yana rashin kunya ga manya. Amma da ta abun nan yanzu ko da jiya wani babba ya ce kai kai ku tsaya, ba taɓa ran da aka kamo ba ne ko? An kamo shi kenan na kayya kayya kayya. To wani yake tambaya kai me ya ku dakata ku dakata, sai ya ce ana fa magana a can. Eh, ah, to ai ya san ɗauki aka kawo masa. Ka gani? To da ya karanta masa ya ce ai ne muku, ya ce ai kaji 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 abin da ya ce, a ku ci gaba da dukansa, sai ya ce kada Allah mu tafiya ku. To ya hukuncin kenan. To don haka manya suka yi tunja suka ce a kayan nan ba naku ba ne, uwa namu ne. To shi yasa sai Allah ya ce a'a ku tsaya, wannan fa ganima ta Allah da manzansa ce. Maganar rabo zancen yana nan a gaba za mu samu. Ya ce don haka ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakaninku, ma'ana kada ku yarda rigima ta shiga tsakankaninku. Shi musulmi kullum so ake kansa ya haɗu. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Maganar rigima, magana ka kyamace shi, magana ka wulaƙanta shi, duka wannan kar ka kuskura. Tsakaninka da musulmi wallahi sai dai haba haba kullum. Ba ce ba a ɓata ba, in an ɓata a shirya shikenan, kowa ya yafe wa juna. Eh, ka ban haushi na baka haushi, ya kular da shi, a'a shikenan. To daga baya kuma sai a yi haƙuri, ba a zauna a yi ta riƙewa a ta riƙewa ba. Ai idan yaƙin aka tashi kafiran suka zo da kai da shi duk ba za su ƙyale kowa. Ba wani maganar cewa ni ma dama ya taɓa bani haushi, ayya kafin ka gama rufe bakinka saboda haka su sun gama da kai. Da haka kawai in za ka riƙe ɗan uwanka, riƙe ɗan uwanka, ba wani wanda zai iya maka wani abu fiye da ka kama ɗan uwan naka. Haka Allah yake so. Da haka ya ce ku yi sulhu tsakaninku, wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam biyayya, da sharadin in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai ne. Domin sai Allah ya ce innamal mu'minuna, abin sani fa kawai ga shi mumini, mumini shine wanda allazina, wanda idza zukira Allah, idan aka ambaci Allah, ana ambatar Allah ko sunan Allah aka ambata, to wajilat qulubu, saboda haka sai zukatansa firgita, hankalin mumini tashi yake da ya ji sunan Allah, ko ya ji alkawarin da Allah ya yi, ko kuma ya ji narkon da Allah yake tanadi ga wanda suka yi kangara, su an gaya mun su bi gaskiya sun ƙi yadda. To zuciyar mumini razana take, tana firgita. Wannan fa siffofi ne da za a bayar wanda in kana ciki kai da kanka gaje guda biyar ne, biyar ne kai da kanka ka zauna. Ai balil insanu ala nafsihi basira, shi mutum akan kansa mai basira ne, ya sani. To ka tsaya ka auna ka kalla sai ka gani kana ciki ko a ka sauɗe. In ka sauɗe to saboda haka kaga sai ka gyara ka dawo kan layi. To na farko shine ya ce idza zukira Allah, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, to sai zukatansu su raurawa su firgita. Sannan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, wannan sai kara musu imani. Su duk abin da aka faɗa da an ce sai su daɗa zabura, kawai sai imani ya ƙaru. Su ba sa jin kai har Ramadanan ma ya kusa, yanzu ana maganar wata 3, kai ni wallahi na firgita, ni wallahi abin har ya ban tsoro. A da ya baka tsoro akan me? Kawai ƙarfin imani ce Allah kai mu, ai Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka riskar da mu, Allah ka sa da mu za a yi, Allah kawo shi, watan alheri ya kusa zuwa. Ka dinga jin daɗi, kana murna, kana farin ciki. Ba kana magana yanzu za a takura ku, yanzu ba shan ruwa da rana, ba cin abinci, to kai a cici ne baka da aiki, kawai je ka ci abinci, ka ci abinci.
Sai ka ce dabba, dabba ce kawai ta ci ta sha ta kwanta. Shi yasa bambancin ɗan adam shi kuma ya ci ya sha ya yi ibada, ya tafi makaranta ya yi karatu. Amma kar ka zamanto tamkar kaza, baka da aiki kawai sai dai kwanciya, amma baka da amfani a cikin al'umma. Ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan ga ubangijinsu ne suke yin tawakkali, suke yin wato dogaro. Ba su dogara da kowa ba, ba su yarda kowa zai iya ba su ko ya hana su ba, sai wa? Sai Allah. Kuma sun yarda da samu da rashi duk daga waye? Daga Allah yake. To sai Allah ya ƙara da cewa allazina yuqimuna salata, su ne waɗannan waɗanda suke tsayar da sallah, suna tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wannan shine cikon na biyar. Kuma wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, yunfiquna, suke ciyarwa, ba sa rowa. Allah kenan. Ku duba ku gani, na sha faɗa mana duk dukiyar da zaka ga mutum ya tara idan Allah ya bashi, Allah dai ka san shi ya baka, ba wayanka ba dabararka. Amma a tare da haka maganar zakka sai ce wannan dukiyar taka raba ta gida 40, ka ɗauke 39 ka shiga da ita cikin gida ko kantinka ko ka kai akawun duka rufe, Allah ya bar maka wannan. Amma wannan ƙwaya ɗaya cikon 40 ɗin sai ce wannan ba taka bace, ta zama datti a cikin dukiyarka, cire ta, wannan ta mabukata ce, ta talakawa ce, ta marasa shi ce, je ka ba su. Amma sai ka ga mutum ya kasa. Ba ma kamar idan biliyoyi ne da shi. Idan yana da biliyon, yanzu yana da biliyan 40, kun ga biliyan nawa zai bayar kenan? Biliyan 1. To yanzu duk wanda zai ɗauki miliyan 1000 ko? Dubu ne? Miliyan 1000 ko? Ya bayar. Yanzu gani zai ga ai shi ya wahala. Wa ya samo masa kuɗin? Kawai zai ce yanzu kawai in zo yanzu in zo in ɗiba. Babban mutane da mai miliyan 1 1, miliyan 2, miliyan 5. Sai ya kasa, ya ba ruwansa. Ayan an yi za a yi ce to bari a ɗan tsakura a bada miliyan 10 kawai a ciki. To kun ga wannan ai wayan banza ne. Shi yasa da yawa suke rasa dukiyar, sai Allah ya jeho wani bala'i sai ya zo ke ta cinye dukiyar, kaga mutum ya huta. Sannan ko sadaka fa ko taimako da ake yi, Allah bai ce duka mu ɗebe dukiyar mu bayar gaba ɗaya ba. Sai ya ce a'a, daga kun ga wa mimma razaqnahu, daga abin da muka azurta su yunfiquna suke ciyarwa, daga ciki kawai ɗan tsakuri ɗan wani abu. Allah bai ce ka kwashe duka ka bayar ba, amma ka bayar. In ka ɗebe duka ka bayar, wannan ƙarfin imanin na su Abubakar ne, Allah ya ƙara masa yarda. Yauwa, su za su iya sallama duk su kwashe dukiyarsu su bayar, su koma Allah wajen Allah kawai su jira Allah ya kawo. Kuma can ga irin su masu lantana albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Kawai ka duba rigar ka wadda ita tafi kyau ga baki ɗaya, kawai ka ɗauko ta ka ce ka ba da ita. Wani har sai ya yi kuka daga baya, ko a ce yan sabuwar rigar tawa. To wannan abin da ka yi, to kawai ka sai aljanna a wajen Allah. Amma Allah bai ce duka kwashe rigunan ka bayar ba, amma ba da abin da ka fi so, ka ba da abin da ka fi so. Abinci ne ba sai ka gama jagwalgwala shi ka ƙoshi tukunna ka rasa yadda za ka yi, duk cikinka ko ina ka cushe, sannan ka ce almajiri, a wannan ai ba kai ba. Amma inda da tsokan namanka da komai, yauwa ka ce to wannan na almajiran nan ne, nan ga can yana tsaye shi ma bari in ɗan rage masa daga nan zuwa nan. To kaga ka yi kyakkyawan niyya dama, saboda haka ka yi masa tanadi. To sai ka ce bari ka cinye wannan kuma, to bari ka bashi wannan. Abincin ba dan ya ishe ka ba, ba dan baka so ba, ba dan baka son wannan tsokan naman naka ba, amma sai ka ɗauka sai ka ce masa zo ka ɗauka. Ya yake ji a ransa farin ciki, ya Allah kai ma zai saka maka farin ciki. Sai ka kalli wannan. Akwai alheri da yawa, Allah ya mana gata amma ba ma ganin gatan da Allah ya mana. To shi yasa da Allah ya lissafa waɗannan abubuwan, kun ga da imani, da tsoron Allah, da tawakkali, da sallah, da ciyarwa ko yin zakka, waɗannan su ne guda nawa? Guda biyar.
To Allah ya ce ula'ika, kun ga waɗancan, waɗannan abubuwan da aka lissafa, humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai na gaskiya. Yau gangariyar mu'minai kenan na gaske, babu yama. Saboda haka yanzu da za a zo mai waɗannan siffofin in ya cika, in an ce ina mumini yake, to shi zai ɗaga hannu. Amma wajen sallah idan an ce masu tsayar da sallah, kar ka ɗauka kawai yadda kowa kawai yake yin ta. A'a, tana da sharaɗi, tana da ƙa'idoji, tana da rukunai, saboda haka sai ka bi su. Wannan ne tsayar da sallah, ba ka yi ta yadda ka ga dama kawai ka tashi ba, ka yi tafiyarka. Allah Allah kake dama kai ka zo ka yi duk ta dame ka ce wai ka sauke nauyi. Kayan wa ka ɗauka? To ba wani zancen maganar nauyi. To da haka waɗannan Allah ya ce humul mu'minuna haqqan, su ne mu'minai na gaskiya, lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wajen Allah ta'ala, ma'ana suna da wani irin matsayi a wurin Allah, wa maghfiratun, da kuma samun gafara, wa rizqun karim, da arziki wanda yake mai girman gaske. Wannan ai mu'minai sun haɗa alheri mala. To ku ji irin sakamakon da Allah ya yi. Na farko dai ka zama mumini kana da daraja a wajen Allah. Darajar ma ba guda ɗaya ba, Allah ya ce darajoji. Abu na biyu, za ka samu gafarar Ubangiji. In Allah ya gafarta maka shikenan fa sai gidan aljanna. Allah ya ce kai wa rizqun karim, akwai ma kuma arziki wanda yake mai girma. Kun ga 3 in 1 kenan. Saboda haka dai an haɗa maka. Idan gashi nan za ka sai madara, so kake kawai ka samu wadda aka haɗe da cakulet ɗinta da milanta da komai ko da madararta. Daga kofi sai ruwan zafi. Ba sai ka ɗauko wannan daban, wannan daban, wannan daban ba. To mumini sai aka zo sai Allah ya masa wannan cakuɗin, ya haɗe masa kuma duk alheri bala. A ce yanzu kana da daraja a wajen shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana ganin girmanka, kai ko sarkin garinku ne aka ce yana ganin girmanka, ya kake ji a ranka? Ai kai ma ka san za a yi da kai. To balle kuma ubangijin da ya halicce mu gaba ɗaya, ce kana da daraja a wajen shi, sannan Allah zai ma gafara, sannan Ubangiji kuma ya ce ga arziki wanda yake mai girma. Ai ka kai ka haɗe komai kenan. Kun ga alheri ya riga ya samu. To da haka sai kowa ya je ya caza imaninsa ya gani, ya tsoron Allah ka yake, kana tsoron Allah? Kana da imani? An dai faɗa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Su mu'minan yanda suke shine idan an ka ambaci Allah to sai zukatansu su razana. Kun ga tsoron Allah kenan. Kai yanzu an gaya maka ga sabo kaza kar kai, to ya zuciyarka take? Kana firgita ka bari? To sai ka je kai tunanin wannan. Ko a'a sai ka yi ka gama ka ce ayya Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Kaga ka sauka daga layi kenan, ka je ka gyara. Ko wai za tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan aka karanta musu ayan Allah kuma me suke samu? Imani. To shin idan aka karanta maka ayar Allah imani ne yake karuwa tare da kai? Ya imaninka? Wannan ma ka je ka caza kayanka, sai ka ƙara duba ka gani in haka ne shi kenan. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, su ga Ubangiji suke dogara. Shin kana cikin waɗanda kawai da ka yi tuntuɓe sai ka ce kai wani dama ya saka ma ido? Ko ku a'a da an yi wani abu sai ka ce ni kawai na san wani ne ya aikata wannan. A'a za ka tafi wajen boka, kai ka kasuwarka ba ta ja, kana tsammani yan uba ko a ce yan maƙota ko a ce abokin harka duka, ko wanda ubangidanmu da haka dai ake wannan abu, ce kishiya ce, shikenan iya maganar kenan. To kun ga wannan babu dogaro ga Allah, sai mutum ya gyara wannan in yana so ya zama to mumini na gaskiya. Sannan wajen tsayar da sallah, ya sallar ya kake yin ta? Sannan kuma daga dukiyar da Allah ya baka marowaci ne kai ko kana iya bayarwa? Don ka haɗa wannan guda biyar shikenan kai alhamdulillah. In kuma baka samu ba to ka je ka gyara. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya mana rahama, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana zunubanmu. To sai in Allah ya kai mu mako na gaba insha Allah za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.